Sai ka je Dubai ka ga katuwar kasuwa don kaderiya, a ce mai kasuwar a Kano yi. Sai ka je Saudiya ka ga tangameman bene, na rantse da girman Qur'ani, a ce mai shi ɗan Kaduna ne. Duk ƙasashen nan da kake gani, wallahi tallahi billahi da in ka je ka ga wata katuwar kadara ko wani babba, sai ka ga mai kadarar ɗan Najeriya ne, amma mu ka kalle mutum ɗaya tak, na rantse da girman Alkur'ani, sai ya sace abin da mutum miliyan 100 za su. Yanzu lokacin da aka yi zaɓen mai girma Janar Muhammadu Buhari ya ci zaɓe, aka tabbatar da lallai shi ya ci zaɓen. Daga lokacin da ya ci zaɓe zuwa yanzu, tiriliyan nawa aka samu? Akwai mutumin da da kansa ya je ce, "Eh, ranka ya daɗe, ni ɓarawo ne, a yi mun afuwa." Daga wanda zai dawo da tiriliyan 1, tiriliyan 2, tiriliyan ba fa miliyan ba, tiriliyan. Wanda tiriliyan guda a siyo shinkafa ta tiriliyan a zube ta tsakanin Kano da Kaduna, in mun cinye ta a shekara 10, Allah kada ya sa je gida lafiya yau, ba bai isa mu cinye shinkafar tiriliyan 1 a shekara 10 ba. Tiriliyan, baba, baka san tiriliyan ba ko? To ai ba in baka san tiriliyan ba da Hausa, malala gashin tinkiya shi ne tiriliyan. Mala, miliyan 1000 shi ne biliyan 1, biliyan 10,000 goma su dubu shi ne tiriliyan. To a cikin tiriliyan 1 ka ɗauko naira miliyan 1000, miliyan 1000 ba shi ne biliyan 1 ba? To biliyan 1 ita kaɗai iya biliyan ka tufa ta gaba. Ka daina sai da albasa, ka daina awo, ka daina komai. Biliyan 1 ka tufa ta a gaba, kullum gari ya waye a cikin biliyan 1 sai ka kashe 33,000. Kullum ka kashe 33,000, ba Asabar ba Lahadi, kullum ka kashe 33. In ka buga kuɗin a kwakwalita za ka ga a shekara kwana 360 naira miliyan 1000. To kenan ka ga a biliyan 1 in kullum za ka ci 33,000, to sai ka shekara 180 a duniya kuɗin zai ƙare da ragowar naira 60 da naira 3 da sile 5. Amma ni inda nake wa Allah godiya, sai ka tara ka tara, kai ne Amerika, Ingila, China, su tan riɗi, su tan masara, an tara kuɗin can, idan Allah ya ga dama sai in kaskantar da rayuwa. Kayan ɗin da ka sa a banɗaki saboda wanka, da ka taka su kai ka ji Alhaji ya bari. Duniya maganin mai ƙoƙari, duniya mugun wani. Sai asibiti Alhaji ya faɗi. Ana zuwa wajen likita sai ya dora ka a na'ura, ya auna ka, ya auna ka, ya ce, "Alhaji, to ka samu matsalar paralyze, don haka dole ka kiyaye wajen cin abinci, za ka warware, amma kar ka dinga cin kaza, banda zaƙi, banda maiko, duk abin da sanyi kar ka sha." Ya fara. To kana da kuɗi an kace kar ka ci kaza, banda zaƙi, banda maiko. To in likita iso ya wulaƙanta mai kuɗi, sa zai dinga cin zogale ya fi kaza. A gidan uwarka zogale ya fi kaza dan gudun uwar. A zogale ya fi kaza, yana ƙara kaza, ba abin da yake zogale, ba abin da yake banda maganin. Yan kana jin yunwa ya ji kuli kuli, ana gama da malam ka je yake da yan ruwa, amma da zogale yana wani abu da yanzu an daina sayan magani. To ashe ka ga abin da ake gudu a duniya, saboda ka talaka ya je ya shiga wuta. Yanzu ka kalle mu, wallahi wani da kamar kiyama a hannunsa yake a nan rusa zai duk abu. Ya tashi ba mata lafiya, ga kamar kiyama a hannunsa, wani ya wuce da zan ya kusa miliyan 7, wallahi busa zai da abin.
Kwarai, haka yake.
Abin da za ga mutum yana wallahi ko sama da ƙasa ba da haɗi, ba shi da komai a tsakiya. To talaka, ka bi uwarka, ka bi ubanka, ka bi tafarkin Annabi Muhammad. Yanzu ka je asibitocin baka san kudurar Allah asibiti. Yanzu nan na yi bayani akan buzu, aka kai ni har Abuja.
Ba tambaya ne akan polio aka kasa bani amsa. Maganin ciwon kai sai an saya, maganin ciwon haƙori sai an saya, maganin ciwon wuya sai an saya. Idan mace tana wahala wajen naƙuda sai an kashe kuɗi aƙalla in mace tana naƙuda a asibiti. Duk talaucinka aƙalla ka kashe kamar 2,000.
Ya
To ita wannan allura sai aka ce kyauta ce, kyautan ma kuma har gida. Har gidan ma kuma har ɗaka. Idan ka ga a zo a ba yaro sabulu, a ba shi har fafa nono ake a haɗa saboda ai polio. Sai na tambaya na ce to ni ban gamsu ba. Ita wannan polio daga ina take, waye ba da ita a kawo? Sannan me ita polio me take amfana mana? Sai iya wannan na faɗa aka baza security suka yi ta nema na. Wallahi tallahi da neman ya kai nema sai na kai kaina. Dan ni in za ka shekara 1000 kana nema na ba za mu haɗu ba, in dai da shari. Amma inda alheri ka zo ko ran juma'a ne sai na makara. Wallahi dan na dace kuɗi. Daga Allah almasahuri ne aka kai ni kotu, lauya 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 wanda ya tsaya man lauya tara. Mai zaman kansa alƙalin mace ce Zainab. Wani lauya ya kalli ni ya turanci, kai ban taɓa jin turanci irin wannan ba. Na je kai yana jin wannan ba na nan ba ne. Eh to ita kanta alƙalin da muka yi ido huɗu. Na ce to kamar yadda lauyan ne ya faɗa wannan mutum da ake ƙara akan polio ko ta fuskanci yana da ƙarancin lafiya. A dinga shari'ar nan a yanayinsa zai iya mutuwa a koyaushe. Saboda haka mun daga shari'ar nan shekara 30.
Allah gafarta wala.
Yanzu baka ga tun matsiyatan sun gudu ba. Yanzu baka ga wani shege duk ya gudu ba. To ba inda ya kai Najeriya. Ko gidan uwarka ka shiga wallahi sai ka dawo. Na rantse da girman Allah. Duk wannan rubabbun gwamnonin da wannan majalisu wanda suke badakala duk sun gudu. Wani Amerika, wani China, wani ina ne algafata malam saboda suna tsoron kanansa da mai girma Buhari. To in Allah ya yarda, bi izinin Allah ta'ala albarkacin Annabi Muhammad duk wanda yake kuɗi ya gudu. Wallahi ba Amerika ba ko
Ya isa haka.
gindin uwarka ka shiga ya ka fito.
Ana yana tare da ka tare.
Malam ka kalli yanzu ka kalli ma Afirka a bala'i.
Ai ya ga da bakin nan.
Ha kudu fa za ga mutum yana wallahi ko sama da ƙasa za ta haɗe ba shi da komai a tsaye. Yan uwanka duk a bala'i amma kai ba ka gani. Kuma da an magana, ai malaman nan suna sa siyasa a addini, to ba za a sa ba dan mijin uwarka. Siyasa ka ba addinin ka ba. To ai ka ga zaɓen bana da aka yi, zaɓen bana. Ba ma magana addini ba, jihadi aka sa a siyasa. Saboda ƙasa ce Allah ya mana arziki amma 'yan tsiraru ne suke kwashe kuɗin. Duk duniya Najeriya ce ta shida a arzikin man fetur, a arzikin tataccen mai Najeriya ce ta ɗaya, arzikin faɗin ƙasa mu ne na huɗu, arzikin tattalin ma'adanan ƙasa Najeriya ce ta 41, arzikin waken suya mu ne na shida, arzikin katako mu ne na huɗu. A arzikin shanu da awaki duk duniya daga Najeriya sai Indiya, amma taki ya fi ƙarfin 'yan ƙasa taki. Anan banda mutuwar zuciya taki duniya ta daɗe da ci gaba. Amma mu jaɓe-jaɓe har yanzu taki ya fi ƙarfin talaka, mutum 10 za a ba buhu ɗaya, mutum 30 buhu uku wanda bai san garma ba a bayan rabin tirela.
Allah gafarta wala.
Ka kai shege in ya san ka daga Allah ya tsinan ka kibta uwarka ido, an ba shi rabin buhu, an ba shi buhu, amma talaka wanda ya san kanki da innaki da antakwarya da makata ɗiban lalle ko a duhu ya ga lauje ya san da shi ake yankan ciyawa, an ba shi rabin buhu a cikin
Allah gafarta.
Ni ba dole ne kuna tarata to ya za ka yi da Alhaji Abubakar jika malam kwikwiyon kura kashe ka alhaki barin ka ta kanshi. A zuciyarka an kaje baka so na sai ka daɗe baka samu kuɗi ba.
Allah gafarta.
A yau za ka yi azumi. To talaka ya ba Allah ka bi uwarka ka bi ubanka, amma a ce talaka ya mutu ya tafi wuta mai kashi. Yanzu nan a Dawanau sallah ake ta magaraba ana jira liman ya sallama sai aka ji ya ce Allah ya sawai. Yau matarka in ba ta da lafiya ba shi da zai taimaka ma.
Eh, ka ji labarin?
Kai za ka taimake kanka ana gaba ta mana.
Ka ji kaje, ko ba kai magana.